Kaɗan daga cikin shirin Aliya.
Ana ce lokacin da yake auren ki na fari, yadda uwar miji ta sa ki a gaba ta takura miki, har ma ta goge miki baki a bango.
Ke dai bari ƙawata.
Waya ƙauna ki? Matan mijina dai.
Ai Alhaji, muna magana da Aliyu, kuma ya sanar da ni cewa ma next week insha Allah zai dawo Najeriya. Kuma duk abin da za mu yi akan Zainab, na yi magana da shi, yana dawowa kawai insha Allah za a yi abin da ya kamata.
Yanzu kin ga ita tana ganin cewa kamar babu wani abu da zai faru.
Ai Alhaji, ba zan tafi haka kawai ba. Dole ne sai an hukunta ta.
Aliya, ke ce kike wani abu?
Yayi kyau?
Kyan yayi yawa. Amma da a ce za ki zana shi yayi kyau da na ji daɗi. Na rantse miki da sai na baki 10%.
Ka sa za a fara biya na salary.
Da Allah Dr. Latifa, me haɗinki da Alhaji Sani? Kuma menene yi wa mahaifiyarki? Kuma me yasa kike son kwashe masa kuɗinsa?
Dogon labari ne.
Aliya, lafiya na ganki da sassafe?
Daddy, ni wallahi gaskiya ba zan koma gidan can ba, Maman Jamilu ba ta so na. Sai ta dinga cewa wai ni ba mutum ba ce.
Gaskiya Alhaji, ya kamata a ɗauki mataki a kai. Wallahi har maranta take yi fa.
Mari?
Eh.
Da Allah Jamilu, ka rufa mana baki. Ya zama dole sai ka saki Aliya.
To ke asuwa, ke ma fa dama maki ya Aliyan nan ne. Wani irin rashin mutunci ne baki wa Aliyan nan ba kafin?
Cap ijan, ka ji munafuka. Wai ke ina ruwanki me na shiga sabgan Alhaji da Aliya? Ki daina musu kutse a cikin lamari, bana so.
Me ya abin kutse har da wani bana so uwarsu? Abin da ya haɗa ki da Aliya shi ya haɗa mu, Alhaji ne ubanta. Ko ke kika haife ta?
Aiki nake a cikin kicin. Ina ta yanke yanke, ga yar taki a zaune Zainab. Baki iya aikin ta je ta ɗibo miki ruwa ba.
Na ga aikin ki ne aiki a gidan nan.
A'a, su Kande ita ma ta zama madam mana, ko in ce Hajjaji Kande.
Hajiya, ni ma fa cikakkiyar yar tasha ce. Wallahi kalma ɗaya tak za mu faɗa ni da Maude, duk sai ya tada ku.
Shirin Aliya na wannan satin ya zo da abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki. Kada ku sake a baku labari.
Aliya, Aliya,